أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani. A jiya muna nan dai har yanzu cikin suratul Ma'ida,
والهادي إلى صراط
wacce ita ce sura ta 5 a cikin Alƙur'ani. Kuma a jiya mun kwana a aya ta 9, a yau in Allah ya yarda za mu tashi aya ta 10. Allah madaukakin sarki yana cewa allazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wa'annan da suka kafirce mana, suka kafirce wa ayoyinmu, kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, wa'annan su ne wanda za su shiga azabar Allah idan an je lahira. A da yake Allah a baya aya ta 9 yayi maganar waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, ya faɗi sakamakon da zai ba su, to sai kuma ya faɗi waɗanda su kuma suka kafirce, su kuma abin da za su haɗu da shi na azaba. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku tuno da ni'imomin da Allah ya yi muku. Iz hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, lokacin da waɗansu mutane suka tasamma a sa hannayensu a kan ku, wato suka tasamma kashe ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya hana hakan ya faru. A wannan aya malamai sun yi dogon tattaunawa akan abin da ya faru wanda Allah yake tunawa muminai. Akwai ra'ayoyi mabambanta. Daga ciki, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halin tafiya, sai ya je wani wadi, sun sauka a wannan wadi da shi da sahabbansa, sai kafirai waɗanda wata ƙabila da suke zaune kusa da wannan wadi sai suka haɗa baki suka yi niyyar cewa za su zo su farma Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'arsa su kashe su. Saboda haka sai Allah ya sanar da annabinsa, ya gaya wa sahabbansa, sai suka tashi suka bar wajen, suka zo ba su same su ba. Akwai malaman da suka ce a wannan aya ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wajen tattaunawa ta haɗa shi da Yahudawa, suka gayyace shi. Bayan ya je inda suke, sai suka haɗa baki cewa wani zai zo ya turo masa gini ta bayansa ya faɗo masa ya kashe shi. Sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gaya wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce ka tsaya a nan, duk wanda ya so ya tambaye ka cikin sahabbai ina nake, ka ce mishi na yi gaba na tafi Madina. Saboda haka daga baya sahabbai suka biyo shi. A haka dai akwai riwayoyi da yawa akan wannan. Mahma yakun min amrin, wannan historical relevance na wannan aya, wato abin da ya faru a tarihanci akwai shi, sannan kuma akwai relevance ɗin ayar a cikin rayuwarmu a yau. Kullum inda duk mumini yake, to ya zauna cikin sanin cewa Allah ya yi masa ni'ima, saboda akwai waɗanda ba sa son addininsa kuma ba za su fasa rashin son addininsa ba, kuma duk lokacin da za su samu dama to za su so wani abu mara kyau ya same shi saboda wannan addinin nasa ko kuma ya bar addinin nasa. Allah yana gaya mana Kullum cewa waddu ma anittum, kullum abin da suke buri shine wani mummunan abu ya same ku. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Saboda haka Allah sai kiyaye hannayen nasu, ba su taɓa ku ba, ba su iya aikata muku sharri ba. To ku tuna da wannan ni'ima, ku gode wa Allah akan ta. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wato ku yi wani abin da zai kiyaye ku haɗuwa da fushin Allah ko azabarsa, shine wattaqullah. Saboda haka shi taqwa wato abu ne a zuciya wanda yake sa mutum ya yi wani suluki mu'ayyani, wanda idan an ga wannan sulukin a jikinsa, to za a san cewa akwai takwa a zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali yana cewa ittaqullaha, ittaqun nara walau bi shaqqi tamr. Ku kare kanku shiga wata koda da rabin dabino ne. Kana da dabino ƙwaya ɗaya, an kira sallah, an sha ruwa, ka raba biyu ka ba ɗan uwanka rabi ya ci. Ta hanyar yin wannan kaɗai za ka iya kare kanka. Amma kalmar dai amfani da kalmar taqwa, ittaqun nar walau bi shaqqi tamr, ku kiyaye kanku shiga azabar wuta ko da ko ta hanyar ba da kyautar rabin dabino ne. Ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Sannan a matsayinka na mumini, kullum tawakkalinka ya zama cewa kan Allah kake tawakkali, wato ka dogara da Allah cikin dukkan abin da kake. Shi dogaro ga Allah wani abu ne da musamman a wannan zamani namu, musamman dai a cikin al'ummar mu ta Hausawa ta arewacin Najeriya. Kullum mutane na da kyau su gane cewa tawakkali baya nufin cewa mutum ya zauna baya komai yana jira Allah ya masa komai. Allah ya halicci duniyan nan akan kanun kawai. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kuɗi kake so, akwai yadda ake a nemi kuɗi, sai ka tafi ka nema, sai ka yi tawakkali bayan ka yi duk abin da ya kamata. Idan ilimi kake so, akwai yadda ya kamata a nemi ilimi, za ka tafi kai duk abin da ya kamata a yi, sannan ka yi tawakkali. Jarabawa ce da kai, ka yi dukkan karatun da ya kamata ka yi, ka je ka rubuta jarabawa, sannan ka yi tawakkali. Duk abin da kake nema sai ka tashi ka aikata, sannan ka yi tawakkali. Shi tawakkali ba yana hana ka aiki ba ne, a yana raba ka da wanda ba mumini ba ne. Shi abin da yake kenan. Saboda shi wanda ba mumini ba, idan ya tashi ya ƙoƙarinsa, idan ya samu abin da ya samu, sai ce innama utituhu ala ilmin indi, na daman na san dole in samu saboda da ilimi na da wayo na da hankali na. Saboda haka kaga shi ya cire Allah daga cikin wannan equation din kenan. Shi yasa duk lokacin da ya effort kuma ya zama cewa bai samu results ɗin da yake nema ba, to sai ga frustration ya shigo ciki, sai ka ga abubuwa da yawa sun shigo cikin da su tada hankali, ba za a iya haƙuri ba saboda ba tawakkali, ba a san kaddara ba, duk abin da zai shigo da Allah cikin lamarin an cire shi. To shine aikin da tawakkali yake. Amma ba zama za ka yi a gida ka ce ka yi tawakkali, a wani ya kawo maka abin da za ka ci, ka yi tawakkali, wani ya kawo maka abin da za ka sa, ka yi tawakkali, wani ya maka da abin da kake nema saboda ka yi tawakkali. Wannan ba tawakkali sunan shi, wannan tawakkuli kenan sunan shi. Wannan ɓata Allah sunan tawakkali ne, kuma ɓata addinin Allah ne, ba wannan ne tawakkali ba. Dole sai ka tashi ka yi aiki sannan ka yi tawakkali. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. حقيقة Allah ya yi mithaqi, wato ya yi alƙawura da banu Isra'ila, wanda kuma suka karya mafi yawancin wannan alƙawura. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Sannan kuma muka aiki mutum 12 da muka wari mutum 12 daga cikinsu, wanda kowanne yana matsayin wakilin ƙabilarsa. Su banu Isra'ila ƙabila 12 ce, saboda shi sa ake kiran annabawansu al-asbat, wato su banu Isra'ila gaba ɗayansu kenan. Amma aka ce asbab duk da cewa dukkan su lokatan za su iya ɗaukan sunan asbab, Amma kalmar asbat istilahan ana amfani da ita ne musamman ga annabawa daga cikinsu. Su shine ake amfani da kalmar al-asbat. Wa in kana lughatan, kowa a cikinsu zai iya ɗaukanta, amma istilahan iya annabawa daga cikinsu ake kira al-asbat. To su wa'annan Banu Isra'ila din, mutanen Annabi Musa musamman su ake magana a nan wajen, lokacin da Allah ya halaka Fir'auna, suka fito tare da Annabi Musa, suka dawo Masar, suka yi abubuwan da suka yi na rashin kirki, bayan duk alƙawuran da aka yi da su a baya sun karya, wayanda Allah ya ba mu labarin su a ƙarshen Suratul Nisa'i, ya kuma ba mu labarin su bi tafsil a cikin Suratul Baqarati. To a nan kuma wannan wani alƙawari ne da aka yi da su, wani misaki ne da aka yi da su na musamman, wanda ba da gaba ɗayansu aka yi ba, mutum 12 aka ɗiba daga cikinsu aka yi wannan tattaunawa da su, aka kuma yi alƙawari da su, sai suka karya wannan alƙawari. Yadda abin ya faru shine, bayan sun dawo sun zo Masar sun gama, sai Allah ya ce musu, "Udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum." Ku tafi, akwai ƙasa da Allah ya rubuta muku muqaddasa, je wannan ƙasar za ku tafi. Akwai mutane a cikinta waɗanda ba masu kirki ba ne, za mu ji ƙissar su nan gaba. Sun daɗe suna saɓa wa Allah. Za ku je ku yaƙi waɗannan mutane, ku yi jihadi. Wannan garin shine garin ku, a wannan garin za ku zauna. To da za a tafi a je a ga yanayin yadda garin yake, sai Allah ya ba Annabi Musa umarni cewa a cikin wannan ƙabilu 12 na Bani Isra'il ya ɗauki mutum ɗaya daga cikin kowace ƙabila ya tafi tare da su. Su ne za su je su fara yin, su yi gaba, su je su ga yanayin yadda garin yake, sannan su ga yadda za a ɓullo yaƙin. To idan an dawo, to su ne za su zo su jagoranci mutanensu a cikin kata'ib, tafi yaƙi, a je a yaƙi wannan gari. Amma da suka tafi, sai suka je suka ga yanayin mutanen, mutane ne amalika, wato mutane ne waɗanda suke giants, manyan mutane sosai masu ƙarfi, tare da cewa Allah ya musu alƙawarin nasara tun da su ne Allah yake tare da su. To amma sai suka tsorata su wayannan mutane 12, saboda girman mutanen da suka gani da sauransu, sai suka tsorata. Sai Annabi Musa ya zauna da su ya ce, to kar ku je ku tsorata mutane saboda ku tsorata, kar ku je ku tsorata mutanen ku. Allah ya ce za mu shiga wannan gari, za mu yaƙi mutanen wannan gari, kuma hakan za ta faru, kuma za mu yi nasara. Allah ya mana alƙawarin nasara. Saboda haka ba zuwa za ku tsorata mutanen ku ba, ku dai je ku ba su labarin kun je kun gani, kuma ku ba su a ƙarfin gwiwa su shirya a tafiya ke. To wannan shine abin da ya faru. Amma da suka dawo, sai ya zama gaba ɗayansu, in banda mutum biyu daga cikinsu, kowa a cikinsu da ya dawo sai faɗa abin da aka hana shi faɗa, abin da aka yi alkawari da su cewa ba za su faɗa ba. Sai suka gaya wa mutanen nasu, mutanen nasu kuma suka tsorata. Ƙarshe dai ba a yi wannan yaƙi ba. To shine Allah yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, yana cewa, laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, ya Allah yayi alƙawari da Bani Isra'ila, wa ba'asna minhum 12 naqiba, maka aiki mutum 12 daga cikin su. Qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce musu, to haƙiƙa ni ina tare da ku, tare da wannan abu da kuka gani na girman wa'annan mutane, to ni ina tare da ku. Tare da cewa kun ga alamun kamar sun fi ku shiri, ba shirin ne zai sa ku yi nasara a kan ku ba, kasancewar Allah yana tare da ku shine zai sa ku yi nasara. Sharadi shine, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan. Matuƙar dai kun tsaida da sallah, kun ba da zakka, kun yi imani da annabawa, kun taimaka musu cikin umarnin da Allah ya ba su, to ku ne da nasara. Aqradtumullaha qardan hasanan, sannan duk lokacin da Allah ya nemi ku bashi rance, ku ba Allah rance. To matakar kuka yi haka, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, so zan kankare muku zunubanku da kuka aikata a baya, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan zan saka ku cikin aljanna ta wacce tajri min tahtiha al-anhar, a ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin gidajen wannan aljanna tawa. Ƙoramai ne na ruwa da na nono da na giya da na zuma, ƙoramai guda huɗu a wanda Allah ya siffanta su a wasu ayoyi.
Su ne ƙoraman da suke gudana cikin aljanna. Fa man kafara ba'da zalik, amma wanda bayan haka kuma ya kafirce, minkum, daga cikin ku, bayan an yi wa'annan alƙawura ya zo kuma ya kafirce, ko dai ta hanyar saba wancan alƙawura ko ta hanyar kin cika ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa na tsaye da sallah da ba da zakka da imani da annabawa da taimakawa annabawa da bawa Allah bashi, duk wanda ya kafirce, faqad dalla sawa as-sabil, to haƙiƙa ya ɓace daga madaidaiciyar hanya, wacce kuma wannan madaidaiciyar hanya ita ce hanyar da Allah ya ce ai. Allah ya kiyaye mu. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به فلا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا فلا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم. Allah ya ce waɗanda suka saba waɗannan alƙawura daga cikinsu saboda saba alƙawuransu, la'annahum, sai muka tsine musu albarka, ja'alna qulubahum qasiya, kuma a dalilin haka sai muka sanya zukatansu suka ƙeƙashe saboda sun saba alƙawuran Allah. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canja kalmomin Allah daga inda Allah ya saka su. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum, to muka tsine musu ɗin nan shine wanda Allah yake ba mu labari cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsinewa kafirai daga cikin bani Isra'il ta kan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Wato Allah ya tsine musu amma ta harshen wasu annabawa. Sannan har yanzu mu kiyaye da Allah ya ce ya tsine musu ɗin nan, wa waɗansu aka ware a ciki aka tsine musu ba gaba ɗaya ba, waɗanda suka kafirce, suka yi faɗa da Allah, suka yi fito na fito da Allah, suka yi alƙawura da Allah suka saba. Idan ana maganar Banu Isra'ila da Yahudawa da Nasara da waɗanda suka shirya da Allah da waɗanda suka ɓata da Allah a wannan zamani da muke ciki, to ba za ka ɗauki kowace magana ka ɗora ta akan wanda kake rayuwa da shi a wannan zamani da kake ciki ba, sai wanda yake da irin wannan sifa ta wa'ancan kakannin nasa, ko kuma ba shi da wannan sifa amma ya yarda da abin da suka aikata. To idan ya zama haka ne, to shine zaka ɗauki sifar shi ma ka ɗora masa, saboda sifar tantabiqu alaihi min haythu al'amal, saboda wannan aikin nasa. To saboda haka su kafirai daga cikin su wannan sun shiga cikin wannan tsinuwa. Duk lokacin da aka ce su imani sukan ce qulubuna ghulf, mu da muke da ilimi wani imani za mu yi? Ai mun fa kowa ilimi, ai ba za mu yi imani ba, saboda me zaka gaya mana sabo, ba abin da ba mu sani ba. Mun san tun daga ƙaramin atom har zuwa duniyar da tafi kowace girma, ba wanda ba mu sani ba. Me zaka gaya mana? Allah ya ce ba haka ba ne, ba ilimin su ne yake hana su imani ba, su ma ba su gane ba ne, ba ilimi ba ne yake hana su. Shi ilimi baya hana mutum imani, shi ilimi ai kusanta mutum yake da Allah. Qulubuhum qasiya, Allah ne ya maida zukatan suka kekashe, kuma abin da ya maida zukatan suka kekashe shine saba alƙawuran Allah da sabawa Allah da suka yi a baya, shine ke ƙasar da zukatan nasu. Saboda haka wato har abin da ya hana su yin imanin ma ba su sani ba, ba wannan ba ne hana su yin imani, ƙeƙashewar zukata ne hana su yin imani. Shi kuma ƙeƙashewar zukata faɗa da Allah ne ke jawo shi. Wato idan ɗan adam yana faɗa da ɗan adam, ƙarshen abin da zai iya masa shine ya kashe shi. To shi ko Allah idan yana faɗa da kai, ba kashe ka zai ba, saboda Allah masoyansa ma yana kashe su. Ƙarshe kowa a duniyar nan ai sai ya mutu. Saboda haka Allah in ya kashe ka ai bai ci riba, tunda masoyansa ma yana kashe su. Shi Allah in yana faɗa da mutum lalata masa zuciya yake. Idan zuciya ta lalace sai ƙwaƙwalwa ta lalace, ƙwaƙwalwa ta lalace shikenan sai ka dinga ganin abubuwa a baibai, ka dinga ganin abubuwa ba daidai ba. To wannan ganin abubuwa da za ka yi ba daidai ba shine zai hana ka ba za ka taɓa yin daidai ba. Kullum kana ƙara nisa da shari'a, kana ɗauka cewa ka fi kowa shari'a. Kana ƙara nisa da hankali, kana ɗauka cewa ka fi kowa hankali.
Kana ƙara nisa da tunani mai kyau, kana ɗauka cewa ka fi kowa tunani mai kyau. To Allah ya faɗa da mutum kenan, haka Allah yake faɗa da mutane, ba kashe mutane yake ba. To wannan shine abin da ya same su. To wannan ƙeƙashewar zuciya tana jawo abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da take jawo shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Ga yadda aka rubuta kalmomi a cikin littafin su na Taura ko Injila ko Zabura, in sun tashi fassarawa sai su canja, su ga to wannan kalma bata dace da wannan zamanin, bari mu canja ta. Wannan bata dace, bari mu canja ta. Wannan bata dace, bari mu canja ta. Littafin ku ne ku da ba littafin ku ba, an kawo muku littafi dan ku shirya, kuma kuna canja littafin, ashe ma ku ne masu littafin kenan. Wannan su hazzan mimma zukiru bihi. Saboda haka mafi yawancin abubuwan da aka yi musu tintintini da shi, mafi yawancin abubuwan da aka ja hankalinsu a kai, sun manta da su, sai suka ɗauki iya wanda suke so, wanda ya musu daɗi, wanda bai musu daɗi ba suka ajiye shi a gefe, babu ruwansu da shi. Fala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Allah ya ce saboda haka ya Rasulullahi, ba za ka gushe ba, kullum sai ka gansu mayaudara, kullum sai ka ga mayaudara daga cikin su. In dai za ka yi mu'amala da su waɗanda suka yarda da abin da waɗancan kakannin nasu suka, waɗanda suka samu irin ciwon da wancan kakannin nasu suka samu, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, kullum sai ka ga wannan halayya ta yaudara a jikinsu, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikinsu waɗanda waccan cutar bata kama su ba, wanda kuma kullum suna nan. Kuma kullum idan musulmi zai yi magana akan Banu Isra'il, akan Yahudawa, akan Kiristoci, akan kowane sinfi na ahlul kitab, to lallai ya dinga tunawa da cewa akwai waɗannan qalilan minhum din waɗanda ba irin su ɗaya da sauran ba. Akwai laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Akwai su a cikin su. Kullum ya kamata musulmi ya dinga tunawa da su kuma yana ba su haƙƙin su. Ka haɗa su gaba ɗaya kai musu kuɗin goro ka tsine musu, ka haɗa su gaba ɗaya kai musu kuɗin goro ka zage su. Ba a haka. Kowane ɗan adam da aikinsa ake masa hukunci, ba da aikin iyayensa ko aikin kakanninsa ba, sai dai idan ya yarda da aikin iyayen nasa ko aikin kakannin nasa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani. Ɗan adam yana amfana da aikin iyayensa da kakanninsa na kirki idan ya aminta da aikin kuma ya yi irin aikin nasu, to ladan su zai same shi, albarkarsu za ta same shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa allazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatihim. Wanda suka yi imani, suka yi kyawawan ayyuka, kuma zuriyarsu ta yi irin nasu, to ko da 'ya'yansu da jikokinsu ba su kai aikinsu ba, to za mu mai da 'ya'yan nasu da jikokin nasu su shiga cikin sahun manya irin nasu. To irin wannan kenan. Amma in ba haka ba, to dole a ware wannan aikinsa daban, wannan aikinsa daban. Illa qalilan minhum fa'fu anhum. Ya Rasulullahi, idan mu'amala ta haɗa ka da su, kaga irin wannan ha'inci daga gare su, kai musu afuwa, ka ƙyale su, kar ka ce za ka rama, ba sai ka nuna wannan mayo da a ƙyale su ta halin su. Fa'fu anhum wasfah, ka yafe musu. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Haƙiƙa Allah yana son masu kyautatawa, masu yin ihsani, wanda shi kuma ihsanin nan daraja ce ta ƙarshe a musulunci, daraja ce da take can sama. Sai ka zama musulmi sannan ka zama mumini sannan ka zama muhsini a can sama. Shi yasa shi muhsini shine wanda baya rama mugunta da mugunta, yana rama mugunta da alheri. Shi muhsini shine wanda baya jira sai an gaya masa lada sannan ya aiki, da Allah ya ce ayi zai tashi saboda soyayya da take tsakaninsa da Allah. Ba kamar wanda yake matakin ko musulmi ko mumini ba, yana musawama, yana jira ladan nawa za a bashi, ciniki yake da Allah. Shi muhsini ba haka alaƙarsa take da Allah ba, alaƙa ce ta sabiqun bil khairati bi iznillah. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به أغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. ومن الذين قالوا إنا نصارى، har yanzu daga cikin waɗanda suka ce mu ne nasara, wato mu ne kiristoci. Ita kalmar nasara da ake gaya wa kiristoci ta samo asali ne daga cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kunu man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Lokacin da Annabi Isa yake tambayar jama'arsa yana cewa Wa man ansari ila Allah, ko wanda Allah yake gaya mana ta bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kunu ansara lillahi kama qala Isa ibn Maryam. Ku zama mataimakan Allah, wato ku taimaki annabin Allah cikin risalar da Allah ya aiko shi da ita, kamar yadda Annabi Isa yake cewa mutanen sa, man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni cikin isar da wannan risala ta zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka Allah. To wannan suna sai biyu suka zama ansarullah, Allah yake kiran su nasara. Akhazna misaqahum, saboda haka kalma ce mai kyau duk lokacin da Allah ya amfani ta Qur'ani yabo take nufi. Wa min allazina qalu inna, sai dai idan sun saba wa kawanin na wannan kalma. Wa min allazina qalu inna nasara, Allah ce har yanzu daga cikin waɗanda suka ce mu mataimaka Annabi Isa ne, mu Kiristoci ne mataimaka Annabi Isa, akhazna misaqahum, su ma mun yi alƙawura da su, fa nasu hazzan mimma zukiru bi, su ma sai suka manta da wayansu daga cikin su, sai suka manta da yawa daga cikin abubuwan da aka yi musu tintintini da shi, mimma zukiru bihi, fa aghraina bainahum al-adawata wal baghdha. Saboda haka sai muka, Allah ya ce su ma sai na faɗa da su, inji Allah. Su wanda suka yi wannan aiki daga cikin su, Allah sai faɗa da su. Da Allah ya faɗa da su, me ya musu? Fa aghraina bainahum al-adawata wal baghdha. Saboda haka sai Allah ya ce sai na haɗa su faɗa tsakanin su, na sa kiyayya a tsakanin su, na sa gaba a tsakanin su ila yawmin qiyama. Kuma har Allah ya tashi kiyama haka za a ci gaba da zama. Za a gan su a kutla kutla, wato kashi kashi, kowanne baya son kowanne a addinance. Ko da ka gansu sun zo sun haɗu, to haɗin baki ne ba haɗin kai ba. Ba sa taɓa iya haɗa kai, sai dai su haɗa baki. Shi yasa zaka ji Allah yana siffanta mana su da cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Har inda Allah yake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun, har ƙarshen ayoyin, cewa kana tsammanin kansu a haɗe yake, amma kansu ba a haɗe yake ba. Kowa zuciyarsa inda take kallo daban, saboda ba su da fiqhu, ba su da fahimta. To duk wanda ya faɗa da Allah haka Allah yake masa. To kuma haka za su ci gaba da zama da wannan al'adawa ta wal baghdha din har zuwa ranar kiyama. Wa sawfa yunabbihum Allah bima kanu yasna'un. Kuma idan aka je lahira, to Allah zai ba su labarin dukkan abin da suke aikatawa. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يا أهل الكتاب, يا كومتان عند الله بالي تفai kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ja'akum rasuluna, a yau dai ga annabinmu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku da yawa daga cikin abubuwan da kuke boyewa daga cikin littattafai. Wato abubuwan da suke boyewa sun hada har da hukunce hukunce. Sukan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ce ai musu hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya za ku zo wajena ku ce in muku hukunci bayan akwai littafin Allah a wajen ku, kuma a cikin wannan littafin akwai hukuncin wannan al'amarin. Kun zo wajena kun ce in muku hukunci, wani ya yi wata ta yi zina a cikin ku, mai hukunci? To ai akwai wannan hukuncin a cikin littafin ku, me yasa ba za ku je ku yi hukunci da wannan hukuncin ba, za ku zo wajena ku ce in muku hukunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana musu da yawa daga cikin abin da suke boyewa, saboda abin da suke boyewan ya fi wanda suke bayyanawa yawa, kamar yadda Allah yake gaya mana a wani waje cewa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran minha wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qul illahi thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Wane ne ya saukar da littafin da yake hannun Annabi Musa wanda yake hannun ku, waɗanda kuke rubuta shi a cikin gafaka gafaka, kuna bayyana shi, kuna ɓoye mafi yawancin abin da yake cikinsa? Ka gaya musu Allah ne ya saukar, ka ƙyale su suna cikin su ci gaba da wasannin da suke yi, tunda sun mai da rayuwar gaba ɗanta wasa ce, to su ci gaba da wasa, za a haɗu a lahira. In haɗu a lahira, Allah ya ce Allah zai ba kowa labarin abin da yake aikatawa. Ya Ahlul kitabi, saboda haka shine nan Allah yake ga mana, yana kuma kiransu, ya ku Ahlul kitabi ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna. Hakika manzon mu ya zo muku wanda yake bayyana muku abubuwa da yawa cikin wanda kuke boyewa a littafin ku. Wa ya'fu an kasir, yana kuma afuwa, yana shiru, yana ƙyale ku game da abubuwa da yawa, ba dan bai sani ba, ya sani amma sai muku shiru. Ja'akum min Allahi nurun, hakika haske ya zo muku daga Allah, shi annabin kenan da Allah ya da littafin shine haske, wa kitabun mubin, sannan da littafi mai bayani, shi littafin yayi bayani, shi kuma annabi ya haska hanya. Ko shi littafi yayi bayani, shi kuma annabi ya haska hanya a ga inda za a bi a samu shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da duk wanda ya bi hanyarsa, wanda yake neman yardar Allah, da gaske yake yardar Allah yake nema, to Allah yana shiryar da shi da me? Yana shiryar da shi da wannan nurun wa kitabun mubin din da Allah ya yi shi, shi wannan annabi da wannan littafi da Allah ya ko. Duk wanda da gaske Allah yake nufi, to Allah zai shirye shi da su, da ya bi su sai ya shirya. Amma wanda ba da gaske yake ba, to kuma wannan shi ya jiyo. Subul salam, kuma Allah zai shiryar da shi zuwa hanyoyi na zaman lafiya. Wato idan mutum Allah ya sa Allah yake nufi kuma Allah ya shirye shi zuwa ga wannan addini, abinda zai fara faruwa gare shi shine zai samu wani kwanciyar hankali a cikin ransa, zai samu kwanciyar hankali, zai samu zaman lafiya a cikin ransa, zai zauna lafiya da dukkan halittar Allah, saboda yana zaune lafiya da wanda ya halicci wannan halittar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace irin alaƙa zai tana da ma'ana a wajensa, babu wani abu da yake wanda ba shi da ma'ana, kawai ya faru ne. In zai yi aure, yana da ma'ana ta addini, ibada yake yi, ya zauna lafiya da wanda ya sa ya aure. Idan zai yi kasuwanci haka ne, idan zai yi karatu haka ne, idan zai yi siyasa, dukkan abin da zai yi na rayuwa, wannan abun yana da alaƙa mubashira da wanda ya halicce shi, ya halicci wannan abu. Saboda haka zai samu zaman lafiya a ransa. Man ittaba ridwanahu subul salam, Allah zai shiryar da shi hanyoyi na zaman lafiya, zai fi kowa zaman lafiya. Har lokacin da ake zagin shi ma hankalinsa a kwance, lokacin da aka cuce shi ma hankalinsa a kwance, ba tashin hankali tare da shi kowane iri, matuƙar dai da gaske yake ya bi Allah ɗin, kuma Allah ya shirye shi. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, sannan duk wanda Allah ya shirye shi, to Allah zai fitar da shi daga cikin duhun jahilci da duhun rafkana da duhun bata ila nur, zuwa haske na shirya, bi iznihi, da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan zai shirya da shi zuwa hanya madaidaiciya. Duk wanda ba haka ba kuma, to lallai lallai za ka gan shi cikin rafkanuwa, za ka gan shi cikin bata, za ka gan shi cikin tashin hankali cikin dukkan lamuransa. Bai zauna lafiya da kanshi ba, bai zauna lafiya da halittar Allah ba. Kuma mafi muni ma shine bai zauna lafiya da kanshi ba, saboda duk wanda bai zauna lafiya da kanshi ba, to kullum neman abokin faɗa yake dan ya ce wannan abokin faɗan shine ya hana shi zaman lafiya da kansa, bayan kuma ba haka ba ne, shi da kansa ya hana kansa zaman lafiya da kansa. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء الله على كل شيء قدير. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. حقيقة duk waɗanda suka ce Almasihu Isa ɗan Maryamu, duk wanda suka ce shine Allah, to hakika sun kafircewa Allah, don ko ba shine Allah ba. Almasihu Isa ibn Maryama annabin Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba kuma shine Allah ba. ومن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. Yau idan da Allah zai ce ya yi nufin Ya hallaka Almasihu tun lokacin da yake da rai, zai kashe shi, ya kashe mahaifiyarsa, ya kashe kowa a duniya. Wa ya sai hana Allah? Babu wanda ya sai hana Allah. Saboda haka ba magana ce ta Almasihu Isa ibn Maryama ya zo ya mutu saboda jininsa ya zama ya ceci, abu ne wanda wannan ba shi da ma'ana a hankalin kowane mai hankali. Wa man fil ardi jami'an, don Allah nufin halaka kowa ba wanda zai hana Allah. Walillahi mulku samawati wal ard, saboda haka mulkin sama da na ƙasa duk na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa din. Ya khluqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah shine yake da iko akan komai, ba wanda ya sai hana shi yin abin da ya nufin aikatawa. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. قالت اليهود والنصارى، يهودا da nasara wanda dukkan su Ahlul kitabi ne, sukan ce nahnu abna'ullahi, wa mu ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoyan Allah. Kullum idan rigima ta haɗa su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabawa waɗanda suka karɓi risalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da suke gaya musu kenan: mu ƴaƴan Allah ne, mu masoyan Allah ne. Ya Rasulullahi, qul falima yu'azzibukum, ka ce musu to inda da gaske ne, me yasa Allah yake ta wahalar da ku bi zunubikum, saboda laifuffukan ku? Yahudawa suka ta wahala a duniya, ba sa nan ba sa can, ba su da gari, a yaƙi a can, a cuce su a yaƙi a can, tashridi kala kala. Me yasa Allah yake taimako wannan? Allah yana muku wannan ne saboda zunuban ku ai. Bal antum basharun mimman khalaq, ku ba abna'ullahi ba ne, ku ba ahibba'ullahi ba ne kamar yadda kuke da'awa, ku ƴan adam ne kamar kowane ɗan adam da Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u, kuma shi Allah da ya halitta ɗin nan shine yake gafartawa wanda ya ga dama, ya azzaba wanda ya ga dama. Wallahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma da sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su duka ƙarƙashin mulkin Allah suke. Wa ilaihi masir, kuma kowa wajen Allah ɗin zai koma subhanahu wata'ala. To nan za mu dakata in Allah ya so. Ga 'yan tambayoyi da na ga sun shigo, za mu amsa su kuma za mu rufe daga nan Allah ya yarda, sai kuma goben Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka kwana. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum, ina yi wa sayyadi barka da shan ruwa, Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Sayyadi, tambaya ta ita ce akan batun ciyarwa ga wanda larura ta hana shi yin azumi kwata-kwata. Shin zai iya ciyarwa a lokaci guda gwargwadon adadin kwanakin watan, ko kuwa sai dai kullum ya ciyar har watan ya ƙare? Na gode, daga Muhammadu Rabi'u Kwamanda. To, Muhammadu Rabi'u Kwamanda na hayin Ɗanmani Kaduna, abinda aka samu masuri sahabbai suna yi shine suna ciyarwa bayan ranar azumin ta ƙare. Wato idan yau aka yi azumi aka kai, to sai ka ciyar, ko kuma ka bari a yi azumi kwana 10 an gama sai ka ciyar da mutum 10, ko ka gayyaci mutum 10 shan ruwa su ci abinci tare da kai, miskinai wayanda siffofin ciyarwar ta tabbata a kansu. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsawon shekaru har ya kai cewa baya iya azumi a ƙarshen rayuwarsa, abin da yake shi sai ranar sallah an gama azumi, ran sallah sai gayyaci mutum ko 30 ko 29 gwargwadon adadin azumin da aka yi, sai ya ciyar da su a lokaci guda. Abin da yake yi kenan. Saboda haka za ka iya yin haka, ka bari sai an gama, ko kuma kowace rana idan an kai azumin sai ka ciyar da miskini. Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu, malam ina maka fatan alheri. Malam, menene matsayin Tarbiyatul azkari da ake yi a ɗariƙa? Allah ya ƙara ɗaukaka mana. To, azkaru tarbiyati da ake yi a ɗariƙa wato wata hanya ce ta bautar Allah da sufaye suke yi. Ko da yake ka ce a ɗariƙa, baka faɗi kowace ɗariƙa ba, amma dai abu ne da ba wata ɗariƙa ce ta zo da shi ba. Tun ma ba a fara ɗariƙa ba aka fara azkaru tarbiyyati. Jama'ar da suka ware suke ta ibada, sufaye, tun kafin a fara yin sufanci da sunan ɗariƙa aka fara shi wannan azkaru tarbiyyati. Kuma ma'anarsa shine mutum ne zai shiga halwa ta hanyar irshadi na shehunsa, ya shiga halwa ya bashi wasu azkarai da zai ta yi saboda Allah ya bashi fatahi, ya samu abin da su shugabannin sufayen suke samu na falala da daraja da kusanci da Allah, har dai zuwa ga alfathul akbar, wanda su sufayen su suka san ma'anar shi, yadda zai zama cewa ya samu ma'arifa. To, shi wannan azkaru tarbiyyati malamai sun yi maganganu da yawa a kansa, daga ciki har da malaman ɗariƙar Tijjaniya. Na san cewa wa'yansu suna cewa yinsa makruhi ne. Akwai waɗanda suna yinsa, ana ba da muridai azkaru tarbiyyatu su yi. Akwai wanda suke ganin yinsa makruhi ne saboda ya jawo musawama tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa zan ma Allah, zan maka azkaru iri kaza, iri kaza, iri kaza, kai kuma ina so ka biya ni da alfatul akbar. Saboda haka wa'yansu malamai suna ganin in dai alfatul akbar kake so, daga lokacin da ka shiga ɗariƙa kowace iri ce, to ka riga ka shiga azkarut tarbiyyah kenan. In Allah ya yarda, in dai ka riƙe ɗariƙar taka da kyau, to duk abin da ake samu idan an shiga azkarut tarbiyyah za ka samu. Duk abin da ake samu za ka samu, ɗariƙar za ta baka. Ba sai ka yi wani wata musawama da Allah ka ce zan Allah zan ma kaza, kai kuma kaman kaza. Wannan ra'ayi ne na wayansu malamai, amma tare da haka wasu malaman suna yi kuma ana ganin natija. Wannan shine azkarut tarbiyyah. Allah ya samu dace. Salam, ina yi ma malam barka da shan ruwa. Menene hukuncin wanda ya yi sahur tun ƙarfe 4 yana tunanin bacci zai ɗauke shi kafin 4:30? To, in bacci ya ɗauke shi kafin 4:30 kuma shi zai tashi ya sallar asuba? Almuhim dai sahur ɗinsa ya yi shi. Sahur daman ai sunna ne, amma dai an fi so ya zama cewa yana dab da lokacin ketowar alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ummati bi khairin, ummati bi khairin ma ajjalat al-futur. Wa fi ma ma'anahu da abin da Annabi sallallahu ya faɗa cewa al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alheri matuƙar dai ta gaggauta buɗe baki, ta ajjala shan ruwa, ta ajjala sahur. So shi sahur ana so a kai shi dab da lokacin da alfijir zai keto. Assalamu alaikum malam, na yi allurar tsarin iyali sai ya kasance ya zo min da matsalar zubar da jini kusan wata 2 kenan, ko ya zan yi da ibada ta, kuma ta ya zan ƙiyasta shi da to rubutun dai ban gane shi sosai ba, amma dai tambayar ta fito fili. To, idan kika yi allura ta tsarin iyali sai rikita miki al'adarki, to duk jinin da ya zo na wannan rikicewar yana ana kiransa al-istihada. Ana yin tsarki, a yi alwala, a yi sallah ko da akwai shi. Al'adarki kuma za ki kaddara da yadda ta saba zuwa kafin ki wannan allura. Duk jinin da ya zo a wannan tsakanin na yadda kika san al'adarki a da, to shine za ki ɗauka al'adarki. Duk wanda ya zo kuma ba a wannan lokacin ba, to ya zama istihada. Amma dai a shawarce, in dai kin yi, wanda wannan ba cikin fatawa yake ba, shawara ce, in dai kin yi allura ta ƙayyade iyali kuma ta lalata miki al'adarki, to ya kamata ki koma wajen likitocin da suka baki su baki shawara me ya kamata ki canja idan ya zama dole sai kin yi din. Salam malam, sunana Alaramma Abdullahi, ina jin daɗin karatun ka, Allah ya tsare mana kai malam. Wannan ba tambaya ba ce, Allah ya saka da alheri. Daga Mubarak ba wa ban gane wannan karatun ba. Malam, tambaya, mutum ne ya yi tafiya da azumi a bakin shi yake ƙishirwa, ya hukuncinsa yake?
A to idan ba wanda ya sa shi dole sai ya ɗauki azumi cikin halin tafiya. Laysa min albir asiyam fi safar, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda yake halin tafiya ya halatta ya sha azumi, in ya so daga baya ya rama. Man kana minkum ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda yake halin tafiya to daga baya zai rama. Ga tambaya ta ƙarshe wanda ban gane rubutun ba, rubutun ya haɗe. Saboda haka nan za mu dakata idan Allah ya yarda, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka kwana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.